Shi har yanzu dai juyin mulkin ƙasar Nijar za a iya cewa ya bar baya da ƙura, domin kuwa ƙasar Faransa ta fusata dangane da wannan juyin mulki da aka yi, inda ta tabbatar da cewa tuni ma za ta ƙaƙaba wa ƙasar ta Nijar takunkumi matuƙar dai sojojin da suka yi wannan juyin mulki ba su maida wa shugaba Muhammad Bazoum kan kujerarsa ba. Kuma Faransa dai ta yi gargaɗin cewa dama a saki Muhammad Bazoum kafin kuma ta saki wannan sanarwa ta cewa za ta ƙaƙaba wa ƙasar ta Nijar takunkumi. Kuma a yanzu haka dai Faransa ta tabbatar da cewa babu wani shugaban ƙasar da ta sani illa Bazoum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar muku, daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora su a gare ku cikin sauƙi. Muna ci gaba da tattauna da kuma muhawara dangane da kawo muku ƙarin bayani kan halin da ake ciki dangane da juyin mulki da aka yi a ƙasar Nijar. Bayan gudanar da wannan juyin mulki, wato za a iya cewa an samu wato wani saɓani tsakanin ƙasar Faransa da kuma waɗannan sojoji da suka aiwatar da wannan juyin mulki. Yanzu haka dai ƙasar ta Faransa ta barranta kanta wato da wannan juyin mulki, inda kuma ta ƙyamace shi, kuma ta nuna cewa yanzu haka dai Bazoum shine shugaban wato ƙasar Nijar da ta sani, don haka ba su da alaƙa da wancan juyin mulki. Mutane da dama dai sun ci gaba da zargin ƙasar ta Faransa da cewa ita ke da hannu a wannan juyin mulki, sai dai gashi kuma yanzu tana ci gaba da fitowa fili. Wato walau ma dai irin munafurci ne na ƙasashen su Faransa ake nunawa, to Allahu a'lam. Yanzu dai Faransa ta tabbatar da cewa wato za ta ƙaƙaba wa ƙasar ta Nijar takunkumi, sannan kuma ta yi kira wato na musamman zuwa ga waɗannan sojoji da suka gudanar da wannan juyin mulki da su gaggauta mai da mulki hannun farar hula. Sannan kuma wato Majalisar Ɗinkin Duniya ita ma ta ba wa waɗannan sojoji wato mako 2 kacal a kan su tabbatar da sun mai da mulki wato hannun wato farar hula. Yanzu haka dai halin da ake ciki kenan. Kuma Faransa ta tabbatar da yin gargaɗinta game da wannan wato sojoji akan cewa su saki Muhammad Bazoum. A yau dai an yi tattaunawa ta musamman gidan Mahamadou Issoufou, wanda wakilan ƙasashen Turai wato suka ziyarci gidan na Mahamadou Issoufou a birnin Niamey, wanda kuma an ba da tsaro ƙwarai da gaske domin dai gudun afko wani lamari. Wasu kuma ƙungiyoyin suna ganin cewa tamkar Mahamadou Issoufou na da hannu a ciki wato a cikin wannan al'amari da aka gudanar. Duk da yake ana ganin cewa Mahamadou Issoufou yana ɗaya daga cikin wato manya-manyan hamshaƙai ko kuma shaƙiƙan mutanen wato Muhammad Bazoum ɗin. Hakan ya sa wato da dama ke ganin cewa har ma a lokacin sojojin suka yi wancan juyin mulki sai da suka kama Mahamadou Issoufou sannan ma suka yi wato wannan juyin mulki. Yanzu haka dai halin da ake ciki, an gargaɗi waɗannan sojoji kuma an ba su mako 2 kan su mai da mulki kan hannun farar hula kuma a gaggauta sakin wato Muhammad Bazoum ɗin. Za dai mu ga ko wannan kira zai yi tasiri ga waɗannan sojoji. Ku ci gaba da kasancewa da mu, ku tafka muhawara akan wannan labari da muka kawo muku dangane da inda aka kwana tsakanin Faransa da wato sojojin da suka gudanar da wannan juyin mulki har ma suka naɗa wato shugabansu na riƙo a jamhuriyar ta Nijar.